لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في زعم. A darasi da muke karanta littafin Alkaba'ir na babban malami Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama. Har yanzu muna karatu ne a Kaba'iru al-Lisan, laifuka da suke da alaka da harshe. Yau za mu tashi darasi na 14, inda yake cewa bab ma ja'a fi za'amu. Bab ma ja'a fi za'amu, babin da yake magana akan abin da ya zo a cikin nasi game da lafazin za'amu, ma'ana an ce an ce. A baya in ba a manta ba mun karanta inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. A ciki akwai qila wa qala, yakrahu lakum qila wa qala. Allah baya son ku riƙa yayata qila da qala, shine irin maganganu da ake ji wanda ba su da tabbas. To wannan ma za'amu kamar wannan, ai an ce kaza, shine za'amu. Ba a so a riƙa ɗaukan magana in an ji kawai a yi ta yaɗa ta, mutum zai iya faɗawa cikin laifi, domin zai yaɗa abin da yake ya shiga mutuncin mutane ko hakkin wasu, wadda wannan cikin manya-manyan laifuka ne. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, if talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan ne a cikin ayata An-Nur, suratul Nur, yayin da munafukai suka ɗauki magana suna yaɗawa ta ƙarya wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin suna tuhumar matarsa. Magana kamar wasa shikenan, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, sai magana ta yaɗu. Shine Allah ta'ala ya ce ku tuna yayin da kuke ɗaukan magana akan harshen ku kuke yaɗa ta, talakaunahu bi alsinatikum, ku ji ku yaɗa. Ma'ana abin nan, ma'ana ta talakkafunahu, kuna tsintar maganar. Shine malamai suka ce talakkaunahu ma'ana ta talakkafu, kamar ka tsinci abu ne ba tare da ka ankara ba, ba tare da ka shirya ba, kawai ka ji ana faɗa sai kai ma ka ɗauka sai ka je ka faɗa. To sai Allah ta'ala ya ja hankalin mummune cewa wannan abin da ake yi, yaɗa magana abin da yake baka da ilimi a kai, ba ƙaramin laifi ne ba. Domin Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan, maganar kun ɗauke ta kamar magana ce ta hira kawai. Sai ya ce wa huwa indallahi azim, amma babban sha'ani ne, al'amari ne mai girma a wajen Allah. Kar ka ɗauka don ka ɗauki maganar ɗan uwanka ka yi hira a kansa, ka je ka faɗa a can, ka faɗa a can cewa ai ba wani abu ba ne. A'a, wa huwa indallahi azim, abu ne mai girma a wajen Allah. Allah baya son a riƙa ɗaukar abin da ya shafi mutunci na mummuni ana yaɗa ta domin a lalata masa mutunci. Shi yasa a hadisin da muka karanta ko babuka a baya mun karanta a inda aka hana cewa mutum ya zamo mai yaɗa maganganu. La takunu madhayi'a buduran, kar ku zamo masu yaɗa magana duk inda kuka zauna, in dai kun ji to za ku kai gaba. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan zai jefa mutum a cikin kaba'ira, domin kaga abin da suka aikata nan ai kabira ce min al-kaba'ir, shine mutuncin dan uwanka musulmi ka je ka keta shi, kuma a bisa abin da yake na ƙarya da ƙage, bare kuma masu daraja irin waɗannan a ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babban al'amari ne, ba abin wasa ba ne. Mutane masu daraja a riƙa abin nan ƙoƙarin ɓata su, wannan Allah baya son wannan. Shi yasa ya ce wa huwa indallahi azim wa tahsabuna hayyinan, kun ɗauka ko maganar ai ba wani abu ba ne, amma a wajen Allah magana ce wacce take babba, laifinta ba ƙarami ba ne, laifinta ba ƙarami ba ne. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arbar riba istitalat almar fi ardi akhihi almuslim. Arba arriba, mafi girman riba shine istitalatu almar'u fi irdi akhihi almuslim, mutum ya riƙa shiga mutuncin dan uwansa musulmi. Kamar yadda muka faɗa a darasi da ya gabata, idan aka ce maka Laifin riba ya girman sa yake? Yace kai Allah fa ce ai zai yaki fa da wanda yake cin riba fa. Haka ya ce. Kaga babban laifi ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kwatankwacin laifin cin riba shine mafi kankanta daga cikin laifin kamar mutum ya zake wa mahaifiyarsa. A'udhu billah. Wannan ai babban laifi ne. Ma'ana abin yayi muni. To shiga mutuncin dan uwanka yafi wannan muni. Ka ɗauki ƙage da abin da yake na ɓatanci kana yaɗa, wani ai kaza ne, an ce yayi kaza, kuma baka da tabbas ma akai. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa taquluna bi afaikum ma laysa lakum bihi ilm, kuna yaɗawa da bakunan ku abin da baku da cikakken ilimi akai. Saboda haka yana cikin kaba'ira ɗaukan magana a yaɗa ta wacce take ɗauke da cin mutuncin mutane da ƙage da kuma sharri. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. To amma a nan an ce wa iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum, an yi magana mai baki tunda yana cikin kaba'ira na harshe. To idan ka rubuta fa, shi ba zai ɗauki nafsin laifin ba, zai ɗauka, zai ɗauka, tunda abin da ake nufi shine dai shiga hakkin ɗan uwa musulmi wajen yaɗa sharri a kansa da masa ƙage. To inda baka faɗa da baki ba ma sai ka rubuta, to rubuta da kai ai kamar ka faɗa da baki in ka yaɗa. Kamar yadda yanzu galibi ba da bakin kawai ake faɗa ba, ana faɗa da bakin amma an fi me, an fi rubutawa. Sai ai rubutu wanda zai shiga hakkin wani a yaɗa domin a ɓata shi. To wannan yana cikin kaba'ira, babban laifi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qaulillahi ta'ala ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Malaika faɗin Allah ta'ala cewa ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da labari fatabayyanu, to ku bincika, ai fatathabbatu, ku bi diddigi, ku tabbatar da abin da ya faɗa. Dan me ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ku je ku auka wa mutane, ku shiga mutuncin su bi jahala, ba ku sani ba cewa abin ba haka ba ne. A ƙarshe kuma ku yi nadama, ina ma a ce ban sa bakina ba, alhali ka riga ka lalata kanka da wannan ma'ana, ka kamar abin nan ne, kazanta ce, ka riga ka shafa jikinka, ba yadda za ka, sai dai ka zo kana nadama. To amma maganin nadama shine kar a soma. Mutum ka kiyayi maganganu da ake yadawa, ka yi ta yadawa, kar ka ɗauka ka faɗa. To idan kai sharing fa misali a irin zamanin nan, sai wani ya faɗi magana akan wani, ba kai ka faɗa ba, ba kai ka rubuta, amma sai kai me, kai sharing, ma'ana ka yaɗa shi, kuma me ma'anarsa? Ka yarda da abin da aka faɗa kenan, kai ka zama kai ma mai wannan laifin. Baka faɗa ba, baka rubuta ba, ma ka yaɗa, ka nuna ka yarda da abin da aka faɗa ko aka rubuta kenan. Kaga shi ma nafsin laifi ne, shi ma laifi ne. An ce in fasiki ya zo muku da magana ku tabbatar, ko ba haka ba? To akwai mafhum, abin da ake cewa shi mafhum a al-mukhalafa. To idan wanda ba kwa tuhumarsa da fasikanci fa ya zo muku da labari, shi ba za ku bincika ba? Ha? Za ku bincika mana. Me yasa aka ambaci fasiki? Dan shi aka fi tuhuma da cewa zai yi mai kage, yayi ƙarya. Amma baya nufin mutumin da kake ganin mutumin kirki ne kawai ya zo gaya ma magana sai kuma ka ɗauka ka faɗa, ka ce ai wane ne ya gaya mu, na yarda da shi. Da ka yarda da shi, me ya tabbacin labarin? Domin duk kafin dai ka kai ko daga bakin waye, kafin ka isar da labari sai ka yi me, ka gamsu, ko dai a wajen wanda ya baka labari, ko dai a wajen wanda muna iya tuna hadisi da ya ce haddathani Abu Bakr wa huwa indi ha ghair kazo, ya bani labari ni kuma na gamsu ba zai mun ƙarya ba. Saboda me? Irin waɗannan mutane ba sa yin ƙarya. Amma ragowar mutane fa, kaga ya ce ban bincika ba dan na gamsu shi ba zai mun ƙarya ba. Zai iya yin kuskure in ma ba ƙaryar ba, ko ba haka ba? Shi ma an gaya masa ne abin da bai tabbatar ba, kuma ya gaya ma, kai kuma ka je ka faɗa. Daga baya sai a zo a ce maka ai ba haka ba ne, sai ka ce ai wani ne ya gaya mu, sai ce a'a ni ban tabbatar ba, kuma da na gaya maka cewa ne ka je ka faɗa. Ha? Kawai dan na gaya ma magana shikenan sai ka kai ta gaba. Wannan wata matsala ce fa.
Matsala ce. Kawai na baka labari, dalili yasa ne magana, ko ba haka? Kai kuma sai ka ɗau magana ta ka isar da ita inda ni ba ni nace ka isar ba. To saboda haka dai kiyaye harshe daga me yaɗa maganar da baka da tabbas a kanta. Ko da ka gamsu mutum mai gaskiya ne, zai iya kuskure, zai iya samun labarin ta hanyar da ba gaskiya ba ce, shi kuma bai bincika ba. Saboda haka kai in ka faɗa za ka yi laifi, sai ka kiyaye. وعن أبي مسعود البدري وحذيفة رضي الله عنهما مرفوعا. أبو مسعود da Huzaifa Allah ya kara musu yadda suka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa bi'sa matiyatir rajuli za'amu, bi'sa matiyatir rajuli za'amu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tir da abar hawar da mutum zai ɗauka abar hawarsa shine za'amu, an ce, an ce, ma'ana ko da yaushe zai yi ta hawa wannan lafazin, in dai aka faɗa shi ma zai faɗa sai ce an ce. To tur da wannan abin da mutum ya ɗauka a matsayin abin hawa, abin da ya ɗauka cewa shi zai yi ta tafiya a kai, shine za'amu. Ya ɗauki magana kawai, ai an ce kaza ko an ce, an ce. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito, sanadin sahihi. Wannan yana daga cikin abin da yake mai aibi, mutum ya riƙa ɗaukan magana yana yaɗa ta. Manzon Allah ya ce tir da irin wannan abin hawa da ka riƙe shi abin hawa, ma'ana ka ɗauke shi shine abin da zaka yi ta garawa kullum, duk abin da ka ji kai kuma zaka isar. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Duk abin da ka ji sai ka tabbatar cewa gaskiya ne, sannan in ka tabbatar gaskiya ne, sannan sai ka duba maslahar isarwar. Yanzu magana mun yadda gaskiya ce, to amma me maslaha a cikin in ka je ka zauna a majalisi ka ce ba an ce kaza, me maslaha? Dole ka auna ka gani. In ba buƙatar ka faɗa, don me za ka faɗa? Don me za ka faɗa? Ba komai ake faɗa ba. Akwai abin da ba a buƙata a faɗe shi ko da ko gaskiya ne, saboda babu maslaha a cikin faɗar, ko ba haka ba? Saboda ai aibi ne ga ɗan uwanka, bai kamata ka yaɗa ba. A'a, an ce ‘yar gidan wane an neme ta an rasa fa, ‘yar gidan wane wance, kuma kamar yadda ake cewa ko abin nan gudu ta yi dan za a mata auren dole, misali, labari ne wannan ko? To me maslaha na faɗa wannan a majalisa? Me maslaha? Batanci ne. Ka tona masa asiri cewa yarsa, kuma wa ya gaya maka auren dole zai mata? Kuma in hakan ne ma, ai akwai ka'ida ta shari'a ma. Da ka faɗi wannan labarin, me kake so a majalisi a yi? A yi masa addu'a ce Allah ya sa ta da gida? Shine makasudi? Ba mahallinsa ba ne. Akwai wasu labaran da gaskiya ne, amma me yasa zaka faɗa a wajen? Ba mahallin faɗa ba ne. Ba mahallin faɗa ba ne. Wasu abubuwan ba a faɗa saboda babu buƙata. To saboda haka an ce, wato manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, tir da abin hawa in ya zamo naka shine an ce, duk abin da kaji an ce zaka hau kai, kai ma ka isar. Wannan kuskure ne. Wa Ummu Kulthum bint Uqba radiyallahu anha marfu'an. Ummu Kulthum yar gidan Uqba, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal kadhab alladhi yuslihu bainan nasi. Ba maƙaryaci ba ne wanda zai faɗi magana dan ya sulhunta tsakanin mutane. Fa yaqulu khairan, ya faɗi alheri, aw yanmi khaira, ko ya isar da alheri, ko ya isar da alheri. Akhrajahu, hadisin Imam al-Bukhari ne da Muslim suka rawaito. Wannan hadisi na Ummu Kulsum, Allah ya kara mata yadda, yana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa mana a ciki cewa akwai maganar da in ka faɗe ta ko da ba gaskiya ba ce, amma ana yin afuwa a cikinta. Shine mai magana take ta sulhu ce tsakanin mutane, domin ana so a zauna lafiya. Idan ka ji labari tsakanin wane da wane, ko ka sani babu zaman lafiya, to sai ka faɗi maganar da za ka sulhunta tsakaninsu, ko da ko maganar ba haka take ba. Ka ce na ji wane yana nadama akan abin da ya haɗa ku, bai so ba, bai ji daɗi ba, ko da ba shi ya gaya maka ba, amma dai ka faɗa ne saboda mutumin shi ma ya ji a ransa cewa aiko bai kamata ni ma In ci gaba da rigima ko gaba da wani ba. To in dai ka faɗi magana dan sulhu ne tsakanin mutane, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to wannan baka zamo maƙaryaci ba. In dai ka faɗi alheri ko kuma yanmi khairan ay yanqul, ka isar da alkhairi, ka ɗauki alheri ka isar. Na'am, an tsallake wani hadisi? Wali Muslim, mun tsallake lalle. Eh, wali Muslim an yi tsallan baɗaki ake cewa. Wali Muslim an Abi Huraira radiyallahu anhu marfu'an. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, marfu'an, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum kadhiban ƙarya, an yuhadditha ya ba da labari, bi kulli ma sami'a, da dukkan abin da iji labari. Kafa bil mar'i kadhiban, manzon Allah ne ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Ya ishi mutum ya zamo maƙaryaci. Kafa bil mar'i kadhiban, ya isa mutum ya zamo maƙaryaci, an yuhadditha bi kulli ma sama, ya ba da labarin duk abin da iji. To ɗora shi kawai a gidan maƙaryata, ko ba daɗe ko ba jima, sai ya yi ƙarya, ƙarerayi ma, in dai sai ya ba da labarin duk abin da ya ji, to ko shakka babu sai ya zama maƙaryaci, sai ya zama maƙaryaci. Shi yasa mutum ake so ya kame bakinsa, ba komai zai ba da labari ba, saboda kada garin ba da labari ya zama me, ya zama yana yaɗa ƙarya da kuma abin da yake na ɓarna. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, in dai ya buɗe baki ya faɗi alheri ko kuma ya yi shiru, ya faɗi alheri ko ya yi shiru. To yanzu ma'aunin alherin zaka duba. In dai ka yi imani da Allah, ka yadda kuma za a tsai da kai a yi maka hisabi a ranar lahira, ka yadda, to zaɓi biyu kawai aka baka: faɗa alheri ko kuma babu zaɓi na uku, ko kame bakinka. To yanzu duk abin da za ka faɗa dole ka gamsu da cewa alkhairi ne, dole, tunda ai masu imani da Allah, masu imani da ranar lahira, haka aka siffanta su. Ka faɗi alheri ko ka yi shiru. Falyakul khairan aw liyasmut. To tambaye shine abubuwa ne guda biyu: alkhair aw samt, faɗa alheri ko yin shiru. To yanzu tambayar ka nake, yanzu duk maganar da kai tun safiya har zuwa yanzu magariba, duk alheri ka faɗa? Ka ɗora a ma'auni maganganunka. Duk inda ka zauna kai magana, har a gida ma wajen madam da ka bata labari, duk alheri ka faɗa? Akwai matsala fa, saboda ɗora abin nan magana akan ma'auni na alkhairi ɗin da aka faɗa. Shi yasa yana da kyau ya zama wannan hadisin muna tafa da shi a koyaushe. Duk inda ka zauna ka tuna falyakul khairan aw liyasmut. Kuma kar ka ɗauka a majalisin unguwa nake faɗa ba, can inda kuke tare. A'a, da komawa kake zaune, da matarka ne, da ɗanka ne, da mahaifinka ne, duk maganar da za ku yi zama mai khairan ko kuma a ja baki a yi shiru, don ba na uku. To yanzu kai za ka yi wa kanka hukunci, duk maganganun da ka faɗa alheri ne? Duk labarin da ka bayar dukkan shi alheri ne? To in haka ne, alhamdulillah. In kuma ba haka ba ne, sai ka yi wa kanka kiyamul layl. In dai za ka yi magana, ka ji a ranka cewa alheri za ka faɗa. In alheri ne shikenan faɗi, tunda dai harshen ai ba zai shiru ba. Amma in ba alheri ba ne, kar ka faɗa. In ba alheri ba ne, kar ka faɗa. Bab ma jaa fil kadhibi wal maz wa nahwihi. Babi na gaba, malai ya ce babin da yake magana akan ƙarya a cikin raha. Ƙarya a cikin me? Raha. Shine magana ta da ake yi ta yau da kullum, ta raha da kakaci da wane ne tsakanin mutane. To in za ka yi, kar ka yi me? Kar ka yi ƙarya a ciki, ka faɗa gaskiya. Ko da wasa ne irin da ake raha, kar ka yi wasa da ƙarya. Ita ba a son ta kawai gaba ɗaya, ba a son ƙarya. Ko irin raha da wasa ne, faɗi alheri, faɗi gaskiya. A hadisin Tirmizi da Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ya Rasulullah, innaka tuda'ibuna, ya ma'aikin Allah, ka ne mana raha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raha. Sai ya ce inni la aqulu illa khairan. Eh, ina yi, amma bana faɗa sai alheri, sai gaskiya, sai alheri. Duk rahar da zaka yi da abin nan, kai Ka yi gaskiya kuma ka faɗi me? La aqulu illa haqqan. Sai me? Gaskiya yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi, amma yana yin raha, amma kuma duk raharsa gaskiya ce, gaskiya ce. To saboda haka in ma za ka yi raha, lalle ka ɗora a ma'auni na gaskiya. Wa qaulillahi ta'ala, malaika faɗin Allah ta'ala, qalu atattakhiduna huzwa. Wannan banu Isra'ila kenan. Da Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam bayan wannan kisa da aka yi a cikin banu Isra'il, kuma ana neman waye kashe wannan mamacin, sai Allah ya ba su hanya, ya ce Annabi Musa ya ba su labari, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah ya hore ku, annabin Allah ne kuma sun yarda annabin ne, manzo Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce ku yanka saniya. A cikin banu Isra'il saniya nawa ake da shi? Ba da yawa. Kawai me aka ce? Bakara. Saniya sunanta mai sa, kuma duk kowa ya san ma'anar saniya. Kawai duk inda suka juya suka ga saniya sai su ɗauko su yanka, magana ta wuce. Amma ina, sai suka ce atattakhizuna huzwan, idza kawai sai ka ce mai yanka saniya, izgili kake mana, wannan ai wasa, wannan wargi ne. Har kawai ka ce mai yanka saniya, kuma bayan ya ce inna Allaha, umarnin Allah ne fa, amma duk da haka suka ce atattakhizuna huzwan, yanzu wasa kai, izgili kake mana, raha kake, wasa kake mana. Sai ya ce a'udhu billahi an akuna, Allah ya tsare ni zamo daga cikin jahilai masu wauta. Ni in gaya muku magana in ce inna Allah kuma ya zamo ba Allah ne ya ce a faɗa muku ba, in muku izgili, in muku, ai wannan ya wuce, ai ba abin wasa ba ne. An ce abin nan maganar Allah abin wasa ne, amma kuma sai ku ɗauka a matsayin wasa. To ba banu Isra'ila ba, yanzu ka gaya mutum ma magana sai ya yi maka izgili da addini. In baka kiyaye ba sai kaga wani yayi abin da kuma sai hankalinka ya tashi, kai kuma nufin nasiha kake masa, ko ba haka ba? To sai ka kiyaye. Shi kuma mai faɗan maganar ya san ba a wasa da addinin Allah, abin da yake duk sha'ira ce min sha'irillah, alamomin addini ba a wasa da su. Saboda haka sai Annabi Musa alaihi salam ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, Allah ya tsare ni in zama daga cikin jahilai masu faɗar magana su yi wauta a ciki, su yi abin da yake magana mai muhimmanci su mai da ita wasa, ba na yin haka. To saboda haka mutane waɗanda suke masu imani, masu kamala, ba sa yin abin da yake wargi da abin da ba a wasa da shi. Akwai abin da ba abin wasa ba ne, ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Kamar addini, kamar abin da yake na mutunci, ba a wasa da shi, ba a wasa da mutunci, saboda abu ne wanda yake mai alfarma. Wa Ummu Kulsum bint Uqba radiyallahu anha marfu'an, Ummu Kulsum bint Uqba Allah ya kara mata yadda, take cewa laysa al-kadhab alladhi yuslihu bayna an-nas, ba makaryaci ba ne wanda yake faɗar magana dan ya sulhunta tsakanin mutane. Fa yaqulu khairan aw yanmi khairan, ya faɗi alheri ko kuma ya isar da alkhairi. Shi ba makaryaci ba ne, shine mutumin da zai faɗi magana saboda ya sulhunta mutane a zauna lafiya. Shi wannan ba abin da yake faɗa ko da ba gaskiya ba ne, shi ba abin zargi ba ne, saboda ana son zaman lafiya, ana son mutane zamo babu gaba da ƙiyayya da rigima tsakaninsu. To duk abin da zaka kwantar da wata rigima ana so ka yi, ko da ko ƙarya ne. Duk da cewa malamai kamar da na faɗa suna cewa ko da kuwa inda aka baka dama ne aka ce ka yi ƙaryar, to ba wai ƙarya baƙar ake nufi ba, a tauriya ake nufi, ma'ana ka yi jirwaye, ka yi jirwaye. Duk da cewa suna ce a tunda an ce ba maƙaryaci ba ne, laisa kadzaban, shikenan ana nufin ba ƙarya, ana nufin ko ƙarya kai ma babu komai in dai a cikin wannan babin ne. Wannan hadisin Ummu Kulsum bint Uqba, Imam Muslim ya rawaito shi, shine malai ce wali Muslim qalat, Imam Muslim ya rawaito hadisin Ummu Kulsum tana cewa walam asma'hu yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nas innahu kadhib illa fi thalath. Ban ji manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama yana rangwantawa cikin abin da mutane suke faɗa na ƙarya ba, illa fi thalath, sai abu ɗaya cikin ukun nan su kaɗai ne na ji yana yin rangwame, cewa in mutum yayi to ana yi masa afuwa, ana rangwantawa. Fil harbi, a lokacin yaƙi, a lokacin yaƙi, domin yaƙi 'Yan ɗan dabara ne, kamar yadda ma'aikin Allah ce alharbu khud'a ce, idan ka ce za ka yi abu ɓaro-ɓaro to kuma sai ya zama kai za a karya, to dole sai ka yi 'yan dabaru. To garin dabaru kuma ƙarya tana iya mai shigowa, kamar yadda ya faru a yaƙin Ahzab. A yaƙin Ahzab lokacin da mushrikai suka yi gangami suka kawo hari Madina, sai wani ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, duk ɓangarorin mushrikan da su mushrikai da Yahudawa duk ina da alaka da su kyakkyawa, in naje za su saurare ni, na iya yi musu abin da zai ta musu da rigima, ma'ana in faɗi magana ƙarya? Sai manzon Allah ya ce je ka faɗa. Sai je wajen mushrikai ya gaya musu magana, ya dawo wajen Yahudawa, kawai duk hankalinsa ya tashi, sai a ashe waɗannan mutanen ba abokan arziki ba ne, su fa suka ce za su taimake mu mu taho. Wanda suka ce a wato mutanen nan shikenan, sai kawai kansu ya rabu, saboda mai yaƙi ne, kuma shi yaƙi ɗan dabara ne. Na biyu kenan, a na ɗaya kenan, sai ce wal islahu bainan nas, wal islah fil harbi wal islahi bainan nas, da kuma sulhunta mutane. In za ka yi sulhu ka faɗi magana ko da ba gaskiya ba ce, ana mata rangwame. Sai ce wa hadithur rajul imra'atahu wa hadithul mar'ati zawjaha, da mutumin da zai yi wa matarsa magana da matar da za ta yi wa mijinta magana, ma'ana su faɗa wa juna maganar da a haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne, amma dai akan yi haka a zamantakewa don a zauna zaman ya yi daɗi. Domin shi zaman aure bisa al'ada akwai wasu abubuwan da suke taimakawa wajen ya zauna lafiya, amma su ba abu ne wanda yake ƙarara ake fitowa a faɗa ba, saboda in dai ana faɗa abubuwa ƙarara ba magana ce ta yau da kullum ba zai yi a zauna ba, saboda ɗan adam kowa yana da tawayarsa, a ce gaskiya da gaskiya zai wahala, dole a samu matsala in dai aka dole sai an ɗan sakaya, haka al'adar take. To shi wannan shari'a ta ga larura haka, ta ba da me, ta ba da rangwame a ciki, ta ce a iya faɗan magana wacce ko da ba haka ba ne dan dai a zauna lafiya. Ka ce ni dai kan a duniya ban ga irin ki ba, ka gani mana, ai kana ji ba ƙarya ce kawai, irin ta dubun ta nawa ka gani wanda suka fi, amma ka gaya mata haka. To wani abu ka gaba, amma dai alaƙalli ka faɗi abin da zai ƙara abin laɗinta ko ta samu confidence a zama ta wannan yana yi da ni ko haka ba. Ka dawo ne ka ce ka ina ga wata wallahi ta fi ki abu kaza, ta ai ka ɓata shayi. To kaga akwai dole wannan yanayi sai an ɗan sakaya, sai shari'a ta ba da rangwame, saboda ba zai yiwu a zauna a ce gaskiya da gaskiya ba a wannan gaskiya, dole sai an ɗan abin nan. To wannan waje uku an ba da rangwamen cewa ana iya faɗan magana ko da kuwa ba haka take ba. A wannan babi idan mun duba hadisin yana magana a wajen raha ko kenan, ka faɗi magana ta raha ko da ba gaskiya ba ne a wannan gurabe guda nawa? Guda uku. Wajen sulhunta mutane za ka faɗi magana ta raha kana nufin ka gyara tsakaninsu. Sai na ga wani wallahi in ya ganka yana nuna alamar kamar abin nan haka, so yake wallahi gaida kai, kawai ya rasa yadda zai yi ne, kai miƙa masa hannu mana ka gani, shi ma sai ya gaya masa haka, kowa sai ya ɗauka gaske ne, kawai sai kowa ya miƙa kowa hannu shikenan. Da kuma kowa yana jin wallahi in na ga wani ba zan abin nan ba. Haka wajen abin da ya shafi a zamantakewa. Wali Ahmad, malam ya ka hadisi ya ce daga Imam Ahmad an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, marfu'an yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala li sabiyyin ha ta'ala a'tik, ha ta'ala a'tik, wanda ya ce wa yaro ƙarami zo hungo karɓi in baka. Wa ana Abdullah bin Amir radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Amir Allah ya kara masa yadda, kala ya ce da'atni ummi yawman, wata rana manzon Allah ya zo gidanmu, inji wa wannan matar, inji Abdullahi dan Amir, wannan sahabi matashi, ya ce manzon Allah ya zo gidanmu. Kala ya ce da'atni ummi yawman wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama jalisun fi baitina, sai mama mahaifiyata ta kirawo ni tace taho ya kai Abdullahi, manzon Allah yana zaune yana gani. Fakala tace ha ta'ala utik, zo hingo in baka. Manzon Allah yana jin wannan sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mata, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ama innaki law lam tu'tihi lakutibat alayki kidhba.
Da ba komai a hannunki da zaki bashi wannan yaro ƙaramin, to da mala'ika ko ya rubuta miki cewa kin ƙarya, kin yi ƙarya. Rawa Ahmad Abu Dawud. Yaro ƙarami wannan kana so ya zo ka ce zo hungu karɓi, ashe ba komai a hannunka. Kana faɗa shi kenan an rubuta ka a cikin maƙaryata. Kuma laifi ne, ba yadda ba. Ko dabba ce ma ba za ka yi mata ba, bare ɗan adam. Ko dabba ce kai so ka kama ta, ba za ka ɗauko kwano ka yi mace mata ta zo ba, wai tana zuwa ta gaba kuma ka riƙe ta, to ka yi ha'inci, ka zama maƙaryaci. Kawai gaskiya da gaskiya a rayu akan me gaskiya zai yiwu kuwa? Allah gafarta mana. Eh, na'am. Wa ma aradti an tu'tihi, mun tsallake. Manzo Allah ya tambaye ta ya ce me kike so ki bashi? Me kike so ki bashi? Wato da tace zo karɓi, sai ya tambaye ta gaske ne zaki bashi wani abu? Tace eh ya Rasulullah. Yace da ko baki bashi ba, da an rubuta miki cewa ke mai laifi ce. Wa ma aradti an tu'tiya, me yake so ki bashi? Tace utiyahu tamran, dabino ne nake so in bashi, dabino ne nake so in bashi, ga dabinan a hannuna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma innaki law lam tu'tihi la kutibat alayki kizba, da baki bashi ba da an rubuta miki cewa kin yi ƙarya, kin yi ƙarya. Kuma irin wannan so nawa ake yi? Kuma kar ka manta, wala yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah. Kana yi yau da kullun sai a rubuta ka a littafin makaryata. An tashi kiyama sai ka tashi a sahuna makaryata. Allah ka tsare mu. To saboda haka kamar yadda muka faɗa, ba a yin ƙarya ko da kuwa da raha ne, ba a yin ƙarya ko da da raha ne, ko da da wasa ne, ba a yin ƙarya, ba a yadda ba, bare kuma da gaske. Na'am, alaikum salam.
Kyauta ga mahaifi haka, da ya ce baba ka siyo min abu kaza, sai ce to zan siyo maka.
Sai ka ce insha Allah zan siyo, insha Allah zan siyo, in Allah ya so zan siyo, in ban manta ba. Ai ba laifi ba ne in baka siyo ba ka zo koda da gangan ne, Allah ne bai so ba, Allah ne bai nufa ba. Ya ce baba siyo min jirgin sama, kai ka san ai baka isa ka siyo jirgin sama. Sai ka ce to yi min addu'a insha Allah in dai na samu abin da zan siyo ma. Amma shi ba ruwan shi, kana dawa ce ina jirgin sama ko ba ka ba. To ka faɗa masa maganar da ba ƙarya ba ce, gaskiya ne.
An yi da yarinyar ne da mahaifi ta ce in siyo mata da sai ya ce kullum zai siyo, zai siyo.
Eh.
Kawai sai ɗaya ɗan ƙaramin ƙanin ta sai ya ce baba ka siyo min bal.
Eh.
Sai ya ce zan siyo miki. Sai kan sai ta yadda take cewa ƙyale shi ba siyo miki zai yi ba, siyo ma zai ba.
Eh. Kaga har ma yaran sun riga sun gane. Ma'ana kullum in yar ta ce a siyo mata yar tsana, malamin sai ce zan siyo, sai ya ki siyowa. Ma'ana kawai ci gaba ya ɗauka ba wani abu ba ne. To rannan ƙaramin ƙaninta sai ya ce ni kuma a siyo min bar, sai sai Allah ƙyale baba ba zai siyo ma ba. Duk da ai solo yana ta kaga su ba har sun riga ya to baba mala'ika ya rubuta ba kenan, gaba a gida an rubuta. Yara sun gane cewa kawai magana ce, yana da illa. Kuma irin wannan bisa al'ada an san wannan abu tasarrufin ba daidai ba ne, ko yaro ƙarami ya san ba daidai ba ne, saboda in kace zaka yana sa rai, to in bai gani ba fa ransa ba zai daɗi ba. To kaga daga nan shi ma ya riga ya gane cewa ba gaske ba ne shi a ninka. To saboda haka ba a wasa da ƙarya, duk abin da zaka iya shi zaka faɗa, sai dai kai tauriya, ma'ana ka yi jirwaye idan har ba za ka iya yin abin da ake so din ba, sai ka yi jirwaye, sai ka yi jirwaye. Walahu an Asma binti Yazid radiyallahu anha, walahu wanda ya rawaito hadisin shine Imamu Ahmad, ya rawaito hadisi daga Asma binti Yazid, Allah ya kara mata yadda. Qalat, take ce ya Rasulullah, in qalat, na kuma tsallake ha? Ban ji ba. To sai ayi haƙuri, yau da gobe sai Allah. Allahul musta'an. Wali Ahmad an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah marfu'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li sabiyin, wanda ya ce wa yaro ƙarami, ta'ala ha ta'ala utika, zo nan in baka, thumma lam yu'tihi, sannan yaron ya zo kuma bai bashi komai ba, fa hiya kidhba, Za a rubuta masa ƙarya, yayi ƙarya. Za a rubuta masa yayi ƙarya. Kuma an rubuta dai ka san ai sabo ne. Kuma ƙarya tana cikin me? Na kaba'ira, manyan laifi. Kai yanzu ka ɗauka irin wannan ƙarya kawai simple ce, ba komai. To ka bari ka je lahira tukun ka gani. Haka tara maka irin wannan ƙarerayin sai hankalinka ya tashi. Ka ce inna lillahi, amma ka makara in har sai ka tafi lahira. Ƙarerayi da kake renawa wanda mutane suke yi, ita kanta ƙarya laifi ne kuma babba. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wa la yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktab 'inda Allah. Ƙarya tana kai mutum ga fajirci. Fajirci shine manya-manyan laifuka. Fajirci kuma sa wuta ne. Kuma wannan ya nuna mana ƙaryar ba ta da kaɗan, ita ba a rena ta, in ana yin ta za a rubuta ma. Allah ya tsare mu, Allah ya yafe mana. Saboda haka kar ka yadda a riƙa rubuta maka ƙarerayi, ka yi ƙoƙari ka taharra a sidq. Duk abin da za ka yi ka kirdaji gaskiya, ka yi ƙoƙari ka dage wajen faɗar gaskiya. Duk abin da za ka yi ka faɗi gaskiya. Ko da kuwa mai abin nan yake cewa komai ta ka ja maka, in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ka gani, in dai ka faɗi gaskiya, ko ma me ya faru dai kai dai ka san Allah ba zai kama ka da laifin faɗar gaskiya ba. Ko ma me ya faru, faɗar gaskiyar sai ya tsamar da kai, ya tserar da kai daga abin da ya biyo baya ɗin. In dai ka faɗi gaskiya to Allah zai baka mafita. Walahu an Asma, Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Asma binti Yazid radiyallahu ta'ala anha qalat, tace ya Rasulullah, tana tambayar manzon Allah, Nana Asma binti Yazid tace ya ma'aikin Allah. Wato abin zai baka sha'awa in kana karanta hadisi sai kaga normal yadda muke rayuwa haka suka yi rayuwar su ma. Yadda muke rayuwa yanzu haka sahabbai tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi rayuwa. Nafsin yadda muke yi yanzu normal, ba muna ce yara zango ba, ko mu ce a dabba muna ƙoƙarin kama ta mu yi mata abin nan. To wannan ji abin da ta faɗa. Tambayin ma'aikin Allah ta yi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, in qalat ihdana li shay'in tashtahihi la ashtahihi. Mace ce aka kawo mata wani abu, aka ce bismillah, sai ta ce a'a ni bana buƙata abinci, bana buƙata, na koshi. Alhali tana buƙata, bata koshi ba. A yu'addu dhalika kaziban? Yanzu in mutum haka yayi ƙarya? Qala na'am, ya ce eh yayi ƙarya. Ba ma yi? Eh, ba ma yi? To ai mun ba mu ɗauka ba wannan wani abin da ba mai. Bismillah ga lemo ka ce na koshi ba na buƙata, kuma wallahi kana so, ko wallahi ba koshi ba. A'a, wai kana nuna kai ta taraffa ne, ko kunya ko kuma nuna isa, ko kunya ko kuma nuna a'a, ba haka zaka ce ba. Sai ka ce alhamdulillah, ko ba haka ba? In ka ce alhamdulillah ka nuna me kana so din, amma yanzu ka wadata gabarinsa, ba za ka ci ba. Ko da ba za ka yi amfani da lafazin ba na so ba, ba zan ci ba, wataƙila wannan ya zama yana zai taɓa zuciyar shi wanda ya baka, ko ba haka ba? In ya ce maka bismillah ga abinci, ka ce a bana ci. Kamar ya baka ci? Bana buƙatar in ci. To baka jin yunwa ne? Ce bana buƙatar in ci. To magana ta yi kaushi, to faɗa ne abin, ko ba haka ba? A'a, sai ka ce alhamdulillah. Alhamdulillah tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Eh, ina so amma yanzu ba zan ci ba, na wadatu ga barin abin. Shi kuma ba zai samu damuwa da lafazin alhamdulillah in ka faɗa ba. A'a, ci ka ce alhamdulillah, ko ba haka ba? Amma in ka ce ba na jin yunwa alhali kana ji, ko ka ce a'a ba na buƙata alhali kana, ka ce ba na sha'awar, ni ba na cin alala alhali kana ci wallahi a gidan. To kai ƙarya, kai ƙarya, kuma za a rubuta maka, kuma ranar alkiyama yana cikin jerin laifuffukan da ka aikata. Allah ka tsare mu, ka yafe mana kurakuranmu. Sai ya ce na'am, eh za a rubuta cewa kin yi ƙarya. Ya ce innal kadhiba yuktabu kadhiban hatta tuktaba al-kudhaibatu kudhaiba.
Yace ita ƙarya ai ana rubuta ta. Innal kadhiba tuktab kadhiban, inda ƙarya aka yi za a rubuta maka ƙarya. Yace hatta tuktaba al-kudhaiba, hatta ai kankanuwar ƙarya ma ana rubuta ta. Sai ya ce kudhaiba ƙarama, domin akwai wata wadda muke ganin ƙarama ce amma ana rubuta ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaramar ma ana rubutawa. To yanzu sai ka shiga tetayinka, ka bar ƙaramar, ka bar babbar, duka biyu. Hatta tuktaba al-kudhaibatu kudhaiba, har ƴar ƙaramar ƙarya ma za a rubuta ta kai ƙarya wadda kake ganin ƙarama ce. Ko da yake ban san wacce ce ƙaramar ba, irin wannan da za a ce zo ka ci, ka ce a na koshi, ita ce ƙarama wadda ka ɗauka ai ba ƙarya ba ce, ko kuma wacce ce. To ala ayi hal, abin da ake buƙata ka zamo mai gaskiya, ka zamo mai gaskiya. Kuma gaskiyan nan babu sofa ne, babu sirki, gaskiyar da kyau ita kadai. In ba wajen nan guda uku wanda ita kuma waje ne wanda yake exception ne, an togaci saboda yanayi ne. Amma banda wannan shari'a ragowar guraben bata yadda ba. Inda aka shari'a ta ga lalle kana da buƙatar yi ta baka dama, shine wajen nan guda uku. Kuma Allah ne mai shari'a, ya san mu wannan waje uku lalle ya san muna da buƙata, shi yasa ya ce to an yafe muku wannan. Amma ragowar fa, yanzu kai zaka ce akwai wani ragowar da kake da buƙatar kai ƙarya? Allah ya ce babu. To banda wajen nan uku, duk ragowar gaskiya zaka faɗa, ko ina ne, ko a ciniki, ko a sana'a, ko a mu'amala, ko a menene ma. In ko ba haka ba to za a rubuta, kuma aka rubuta a ƙarshe za ka waye gari a cikin littafin makaryata. Kuma za a tashi alkiyama kowa a tashe shi da abin da ya mutu a kai, da abin da ya mutu a kai. Wali Tirmizi wa hassanahu marfu'an, Imam Tirmizi ya rawaito hadisi ya ce hasan ne, kuma ya jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ce wailul lilladhi yuhaddithu bil hadisi, kaito tir ba ne ta tabbata ga mutumin da yake ba da labari, li yudhika bihi alqauma, dan ya sa mutane su yi dariya. Kar ka manta muna babin ƙarya ne a cikin me raha, a cikin raha. Wailun azaba, aka ce wani rami ne, wani kwari ne a wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake da wannan to zai shiga wannan wajen na musamman ne. Lillazi yuhaddisu bil hadith, wanda yake ba da labari, li yudhika bihi alqawm, dan ya sa mutane su yi dariya, fa yakdhib, kuma ya zama magana ƙarya ce. Wailul lahu thumma wailul lahu thumma wailul lahu. Wannan azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, mutumin da zai riƙa ba da labari amma labari ne na me, na ƙarya, kawai dan ya sa mutane raha su yi dariya ko su yi nishaɗi, ya ta zuba ƙarya. To ba a so a yi ƙarya a cikin zance, ko da zance ne na raha. A'a, a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya. Kuma dama dai babu wanda yake wannan sana'a ta ba wa mutane dariya sai mutumin da yake ba kammalalle ba a cikin ɗabi'unsa. In dai kana da kamala, to ai ba za ka wautar da kanka ya zamo kana yi mutane magana suna ta dariya ba. Yanzu ka zama kai ne mai abin dariyar, kai ka zamo kai ne abin nan wanda ya zamo kai za a kalla a ce to wannan ka zubar da kimar kanka, ka zubar da kimar kanka. Comedy kenan irin wanda wasu ka riƙa sana'a ma, amma da ba musulmi ba ne suke yi, amma yanzu musulmi ma suna yi. Wai ya zama sana'a shine ka zauna kai ta tunanin me za ka gaya mutane su ta dariya. Kuma wani abu ba wanda dariya ba ne, amma za a ma dariyar. To ban san me ake wa dariyar ba, wataƙila shi mai magana ake, amma ba domin maganar ba abin dariya a ciki, ko ba ka wani abu ma sai ga, amma shi yanda zai faɗe ta ne sai a yi mar dariya, ko ba haka ba? Saboda yanzu mutane ɗebo ɗabi'u suke wanda ba nasu ba, su yi ɗora a kansu ko da ba irin nasu ba ne. A ce kawai mutum ije ya zauna awanni ko awa ɗaya ana ta magana ina ta dariya, saboda ba zikiri ba salati, ya rasa abin da zai ɗebe masa kewa, ba karatun Qur'ani. Saboda haka bari ya je dandalin da zai zauna a yi ta magana kawai yana dariya. Sai na ga kamar wannan musulmi bai dace yayi wannan ba, ko ba kamala a ciki. Kuma wai me yasa za a je a yi ta dariyar? Ɗebe kewa ake yi?
To in ɗebe kewa ce ai zikiri ne, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ka karanta alqur'ani, ka saurari alqur'ani, ka yi zikiri, ka ambaci Allah, ka yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi abin da yake na, sai ka ji zuciyarka ka samu nutsuwa. To amma su tun da ba su da Qur'ani, ba su da zikiri, ba su salati, sai su je su samu wani dandali a taro, wani yana faɗan magana suna ta dariya. Kuma sai aka ɗebo wannan aka cikin wai ba ma'ana. Kuma mai yin haka ma ga abin da aka faɗa na wa'idi cewa za a yi masa azaba. Mala ya ce bab ma ja'a fi tamalluqi wa madal insan bima laysa fihi. Har yanzu dai muna magana akan kaba'ir al-lisan, laifuffukan da suke da alaka da me harshe na magana. To wannan babin shine babin da yake magana akan at-tamalluq. Shine me ake cewa da Hausa in mutum yana son wani abu a wajen mutane, me yake musu? A bambadanci da kuma me? A tumasanci. Irin wannan abin. Abin da ake nufi tumasanci da Umar shine ka je wajen mutane kana ta faɗa musu magana, kana tara musu ƙasa, kawai buƙatar ka su baka abin nan, kana musu fadanci, kana musu bambadanci, kana musu dan su dan baka wani abu. To mutumin da yake faɗan wannan, yake yin wannan, yana aikata babban laifi, yana aikata babban laifi. Saboda mafi yawan lokaci zai faɗi ƙarya ne cikin abin da yake faɗa ga wayannan da yake so su bashi. Ai wallahi na ji ana yabanka, na ji ana cewa ba kamar ka, kuma na san mutane suna ƙaunar ka saboda irin alherinka, kuma kai ai ta faɗin maganganu ana mai kawai buƙatar shi in yayi wannan ya ɗauki wani abu ya bashi. To wannan laifi ne. Abin da yake faɗa da bakinsa wuta yake saya da kuɗinsa. Da abin da aka bashi ba alheri ba ne gare shi, saboda abin da ya aikata laifi ne babba. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wajtanibu qawla zur, ku nisanci magana ta zur, ita ce ƙarya da za a ƙaga domin mutum ya faɗi wani abu don biyan wata buƙata. Azzur shine ma'ana alkadhib, ƙarya mutum zai faɗe ta domin ya samu wata buƙata. Malai ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wajtanibu qawla zuri, ku nisanci magana ta zir, ta ƙarya. Wa rawal Imam Ahmad an Abi Dawud, Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Dawud an Shu'ba an Qais ibn Muslim annahu sami'a Tariq ibn Shihab, ya ce yaji Tariq ibn Shihab yuhaddis an Abdullah, yaji Sayyidina Abdullah dan Mas'ud yana faɗa, ya kula yana cewa innar rajula. Wannan magana tana da girma ƙwarai da gaske. Maganar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce innar rajula la yakhruju min baitihi, mutum zai fita ya waye gari ya bar gidansa, wa ma'ahu dinuhu, yana tare da addininsa, yana tare da me? Addininsa. Fayalqa rajula, sai ya gamu da wani mutum, walahu ilaihi haja, kuma yana da buƙata a wajen wannan mutumin. Fa yaqulu lahu, sai ya riƙa cewa da shi, anta kaita wa kaita, kai dai ai ba dama ne, kai mutumin kirki ne, kai kaza da kaza ne. Ita me tila masa ƙasa. Wa yusni alaihi, yabe shi, la'allahu an yaqdiya min hajatihi shay'an, dan ya biya masa wata buƙata, dan ya biya masa wata buƙata. Fa yaskhata Allahu alaihi, sai Allah ya yi fushi da shi, sai Allah ya yi fushi. Wa ya kamata ka yaba, ka girmama, ka kambama dan ya biya ma buƙata? Allah shi yake da abin da zai baka. Dan me zaka bar ubangijin ta ka je wajen wani bawa kana girmama shi, kana kambama shi? Allah ya kamata kai wannan. Sai Allah ya fushi da mai yin wannan. Dan me zai ƙyale Ubangiji ya je wajen kaskantaccen bawa kawai dan yana da buƙata? Yana tila masa ƙasa, yana yabansa, yana faɗa masa magana dan ya biya masa wata buƙata. Sai Allah ya fushi da shi. Fayarji wa ma ma'ahu min dinihi shay, sai ya dawo gida alhali yayi watsi, ba shi ba addini, ya watsar da addininsa. Zai dawo bayi da koda kaɗan ne na addini tare da shi. Me ake nufi da wannan? Shine cewa irin wannan ɗabi'a ta bambaɗanci da za a bi mutane ana girmama su, ana kambama su, ana faɗan magana ta yabo gare su, ana dan su baka wani abu wanda yake wannan, to.
To Allah zai yi fushi da shi kuma zai rasa addinin sai waye gari. Domin idan Allah ya yi fushi da bawa, to kaga duk abin da ya ma Allah ba ruwan shi da shi. Allah ba zai karɓi ayyukansa. Allah ba ruwan shi da irin wannan bawa. Amma mutumin da yake tuna cewa Allah shi yake da shi, wanda ma Allah idan baka roƙe shi ba, Allah yana fushi da kai ne. Kuma shi wannan wanda zaka je wajen shi, ai abin nan ɗinsa yana wajen Ubangiji. Ka roƙi Allah mana, ka ce ya Ubangiji ka bani bukatata. Kuma ai ba sai ka faɗi ma kayi abin nan ka ce ta hanyar wane ba ma, shi Allah ya san ta inda zai kama. Saboda haka ba sai ka rataya da wani bawa ba ma, kawai koma ga Allah. Shi abin da Allah yake so dagewa da naci. Kuma abin da zaka lura shine masu irin wannan ɗin kuma suna da dagewa da nacin ga mutane. Ko da bai bashi ba, ba zai mai ba, ba zai gajiya ba, ya dinga. To ina ma kai wa Allah wannan nacin sai ya baka. Bawa ko dama duk nacin da zaka yi wani lokaci ma sai ya hana ka, ko kuma ya baka abin da ba zai la yusmin wala ba zai gamsar da kai ba. To dan me ba za ka roƙa a wajen Allah wanda yake yaduhu mal'a, taskarsa a cike take, kuma in zai bayar yana bayarwa ne bidun bi ghairi hisab. Kamar yadda Bahaushe ya ce in zaka roƙi Allah ka roƙa da me? Ai yana da abin da zai baka. Bawa fa da abin da zaka yi na da wane ne, abin da zai baka dan gangani ne, kuma ba zai gamsar da kai ba. So Allah baya son ka miƙa bukatarka wajen bayi ka manta da shi Ubangijinka da yake da shi. Su kuma bayi kaskantattu ba za su biya ma bukatarka ba. Saboda haka yake cewa yin wannan bambadanci da yaban mutane don neman biyan buƙata laifi ne daga cikin laifuka na me, na harshe. Lokaci yayi za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Darasi na gaba sai mu karasa a wannan babi na kaba'ir al-lisan, wanda babi bi ya rage, babi bi ya rage, sai kuma mu shiga wani babin daban na kaba'ir. Abinda muka karanta Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa madaukaka da duka ayyukanmu na alkhairi. Allah ta'ala ƴan uwanmu da suke cikin damuwa a Filistin, ya Allah ka yaye musu. Ƴan uwanmu da suke cikin damuwa a nan ƙasar, a Zamfara da Katsina da abin nan duk wani yanki, Allah ta'ala ka yaye musu. Allah ka amintar da mu, ka ba mu zaman lafiya. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan magabatanmu. Wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.